Ko shakka babu dai lamarin bai yi wa dukkanin magoyin bayan Kano Pillars daɗi ba. Lura da a yanzu tuni dai mai faruwa ta faru, hukuncin mahukuntan ƙwallon Najeriya ya tabbata kan ƙungiyar ta sai masu gida. Wasu fusatattun magoya bayan ƙungiyar ne dai suka yi kutse lokacin da Pillars ɗin ke wasa da Shooting Stars a filin wasa na Ƙofar Mata. Ko da dai jami'an tsaro sun sami nasarar daƙile yunƙurin, wanda bai bar kowa da wani mugun rauni ba, duk kuwa da cewar dai wasu rahotanni da hotuna a kafafen sada zumunta na cewar an farmaki alƙalin wasan da ma wasu 'yan wasan ƙungiyar ta Shooting Stars. Magoya bayan Kano Pillars dai sun alakanta lamarin ne da alƙalancin son zuciya da suke zargin alƙalin wasan yayi tun daga farkon wasan har ƙarshen sa. Musamman ma dai hana Kano Pillars ɗin wasu damarmakin zira ƙwallo, abin da ya fusata wasu daga ciki. Tun dai hukumar shirya gasar ta NPFL ta ƙaddamar da binciken kwakwaf kan alkalin wasan da mataimakansa guda biyu, tare da alwashin dakatar da su kacokan daga sabgar. To tun dai hukumar gudanarwa ta Kano Pillars haɗin gwiwa da ƙungiyar magoya baya da kuma sashen tsaro na ƙungiyar ta Kano Pillars suka kaddamar da bincike don ganin cewa an gano waɗanda suke da hannu a wannan kutun gwila wadda a yanzu ta bar Kano Pillars a cikin wannan hali da ta shiga. Sashin watsa labaran ƙungiyar ta Kano Pillars ya fidda sanarwar cewa kowa ya fita lafiya a ranar wasan tsakanin 'yan wasan Shooting Stars da kuma alƙalan wasa. Kana kuma daga bisani sai ga janar manajan ƙungiyar Ahmad Musa ya fitar da sanarwa a shafinsa na Facebook ta ban haƙuri ga ƙungiyar ta Shooting Stars tare da alwashin kamowa tare da hukunta dukkanin mai hannu a cikin magoya bayan Kano Pillars a wannan tarzoma. Yanzu haka dai ƙungiyar ta sai masu gida za ta riƙa doka wasanninta na gida ne a jihar Katsina har tsawon mako 10 bayan kuma taron naira miliyan 9.5.